علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 2 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta 1437, 12 ga watan uku shekara ta 2016 ta miladiya. Yau za mu tashi darasi na tara a cikin tafsirin Suratul Ma'ida da muke yi a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan. Yau za mu tashi aya ta 20 a cikin wannan sura mai albarka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a waɗannan ayoyi masu tsarki masu albarka, idh qala Musa liqaumihi wa idh qala Musa liqaumihi, ka ambata musu ya Rasulullah abin da ya kasance ɓoyayye a cikin littattafansu domin su tabbatar da annabcinka. Idh qala Musa liqaumihi, yayin da Annabi Musa ya ce ma mutanansa, ya qaumi, ya mutanena, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku ambata ni'imar Allah a kanku, wato ku tuna ta ta hanyar ku yi godiya gare shi, wato domin ku yi godiya gare shi a bilqauli wal fi'l, wato a zance da kuma a aikace. Idh ja'ala fikum anbiya, yayin da ya sanya annabawa a cikinku, ai daga cikin jinsinku ya sanya annabawa. Waja'alakum muluka, kuma ya sanya ku wato masu mallakar al'amarinsu ba bayi ba. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku abin da bai ba ma wani ba daga cikin talikai. Ya qaumi idkhulul ardal muqaddasa, ya mutane na ku shiga ƙasa mai tsarki, allati kataballahu lakum, wadda Allah ya kaddara muku, ya kaddara ta a gare ku. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya a bayanku. Fatanqalibu khasirin, sai ku juya ku zamanto taɓaɓɓu masu asara. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin, sai suka ce ya Musa, a cikinta haƙiƙa akwai mutane waɗanda suke jabberawa, wato ƙarfafa masu tilasta a yi musu abin da suke so. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, kuma mu ba za mu shiga wannan gari ba har sai sun fita daga cikinta.
Fa in yakhruju minha, idan suka fita daga cikinta, fa inna dakhilun, to mu za mu shige ta. Wannan bidayar kissa ce daga cikin kissoshin da ba wanda ya sani sai malamansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da ya gaya musu wannan kissa domin su yi izina. Na farko dai su san cewa shi haƙiƙa annabin Allah ne, domin ba wanda ya san wannan kissar sai malamansu. Gama garin mutane ba su san wannan ba, amma da wannan tafsilin yanda yake ba wanda ya sani sai manya-manyan malamansu. Shi ku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba almajirin malamansu ba ne, ba karanta littattafansu yake ba, bai ma iya rubutu da karatu ba, ballantana a ce ya je ya karanto ne, yana da wani ɓoyayyen littafi da aka kawo masa da yake karantawa da daddare, da safe ya zo ya gaya wa mutane ya musu shifta. Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Saboda haka a cikin Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa ya ambata musu wannan kissar domin su yi izina, su san cewar al'amarin nasa gaskiyar annabci ne. Sannan abu na biyu kuma domin wato su bani Isra'il su tuna da alkawarin da ke tsakaninsu da Allah domin su cika wannan alkawarin. Saboda babban dalili na warware alkawarinsu tsakaninsu da Allah shine rashin imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a cikin tuna musu abin da zai sanya su su yi imani akwai wato janyo hankalinsu ya zuwa ga cika alkawarinsu da Allah, wanda shine zai sanya su su rabauta. Wanda a cikin wannan kuma akwai izina ga musulmi na kan cewar tuna ni'imar Allah ita ce ta sanya mutum wato ya kiyaye haƙƙin, ya kiyaye alkawarin Allah. Domin ka tuna ni'imar Allah sai ka ce to haƙiƙa fa Allah ya cika alkawarinsa, ya cika janibinsa. Saboda ka ɗan halal kuwa shine shi ma wanda ya maka, ya kyautata maka, kai ma ka kyautata masa. Don haka wannan kamar a matsayin wato zaburarwa ne akan cika alkawarin da muminai suka ɗauka tare da Allah jalla wa'ala. To wannan ni'ima da Annabi Musa ya ce ma mutanensa su tuna ta ƙunshi abubuwa guda uku. Ni'imar farko, ya sanya annabawa a cikinsu, domin babu wata al'umma da aka aiko mata annabawa irin Bani Isra'il, wanda a cikin wannan akwai ni'ima mai girma, saboda annabawa su ne wato fitulu na shari'a, su ne jagorori zuwa ga shari'a. Don haka waɗanda Allah ya sanya annabawa suka yi yawa a cikinsu ya nuna cewar kenan kulawar Allah da shiriyarsu tana da yawa. Don haka a cikin sauran al'ummomi suka zamanto daban, saboda su ne ma'abuta annabawa masu yawa. Koyaushe annabi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin alhadith sahih wanda yake Imam Muslim ya ruwaito shi, yace kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya. Banu Isra'il annabawa su ne suke jagorancin kyautata al'amarin rayuwarsu. A siyasa ma'anarta kyautata al'amarin rayuwa da addini, shine asalin ma'anar siyasa. Amma mu nan muka ce siyasa ana nufin wato an aka ce wani ɗan siyasa ne, wato ɗan yaudara ne. Asalin siyasa ba haka bane. Asalin siyasa al-islah, kyautata al'amari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce banu Isra'il annabawa sun kasance su ne suke kyautata sha'anin rayuwarsu. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun akhar. Ko yaushe annabi ya rasu sai wani annabi ya mare gurbinsa, ba a barin su babu annabi. To a zamanin Annabi Musa annabawan da suka gabata kaga akwai Annabi Yusuf, akwai Annabi Yaqub wanda shine ubansu baki ɗaya. Sannan ga Annabi Yusuf annabi ne. Sannan sauran annabawa akwai al-asbat, wato zuriya, ƙabilu na Bani Isra'il wanda Allah ya turo da annabawa a cikinsu, wanda waɗansu mun san su, waɗansu ba mu san su ba. Sannan a cikinsu akwai a cikin waɗannan annabawa wanda suke zamani da Annabi Musa akwai Annabi Harun. Akwai Annabi Harun a cikinsu. To duk da yake a cikin littattafansu ana faɗan waɗansu annabawa ne waɗanda suke mu annabcinsu bai tabbata ba. Kamar daga ciki akwai mata ma, akwai wata mace wadda ambatonta ya zo a cikin Old Testament cewa ita ma annabiya ce a zamanin Annabi Musa. To amma annabci bai tabbata ba sai ga annaba, sai ga maza. To ni'ima ta farko kenan, Wato Allah ya sanya annabawa tuli a cikin Bani Isra'il. Sannan ni'ima ta biyu, Allah ya sanya su mulukan, ya sanya su mulukan. Nan mun fassara ta da cewa masu mallaka al'amarinsu, domin al-muluk imma ya zamanto jam'u malik wa imma ya zamanto jam'u malik. Al-malik shine sarki mai sarauta, malik mai mallaka, wato mai iko akan kansa, mai iko akan abin da ya mallaka. To in aka ce waje alakum mulukan, ya sanya ku kun zamanto sarakuna. To a wannan akwai fassara guda biyu. Fassara ta farko shine ya sanya sarakuna a cikinsu. To amma da haka ake nufi, da ai kamar yadda Allah ya ce waje idja'ala fikum anbiya'a, da sai a atafi a ce wa mulukan, kuma ya sanya annabawa a cikinku. Amma nan ayar cewa ta ya sanya ku kuka zamanto mulukan, kamar su ne sarakuna, ba sarakuna ne a cikinsu ba. Wato wannan fassara tana ishara ga cewar Annabi Dawud annabi ne sarki a cikin Bani Isra'il, Annabi Sulaiman annabi ne sarki a cikin Bani Isra'il. Wato ya sanya sarakuna waɗa a cikin Bani Isra'il wanda suka samu ikon mulki, daga cikinsu ma har da mulkin wanda Allah bai bashi wani mulki kafin sa a cikin mutane da aljanu ba, shine Annabi Sulaiman. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. To wannan, amma wannan fassara kamar yadda muka ce, in aka ce haka ne, wato sai an yi tawi a nizamin Alkur'ani da balagarsa tana kora wannan. Domin da ana nufin cewa an sanya sarakuna daga cikinsu, kamar yadda aka ce an sanya annabawa daga cikinsu, da ibara ba haka za ta ce ba. Sai a ce idja'ala fikum anbiya'a wa mulukan, yayin da ya sanya annabawa a cikinku da sarakuna. Domin ba dukkansu ne sarakunan ba, amma sai Allah ya ce ya sanya ku ka zamanto sarakuna. To don haka sai aka yi wata fassara wadda yake shine waɗansu daga cikin malaman tabi'ai suka fassara ta, cewa Allah ya sanya ku kun zamanto almuluk, sarakuna, wato saboda kun zamanto wato ya wadata ku. Suna ƙarfafa wannan da hadisin da aka rawaito daga Abdullahi bin Amr bin al-As da waɗansu ma daga cikin magabata irin su Ibn Abbas, da suka fassara cewar duk wanda yake yana da mace, yana da gida wanda yake nasa, yake zaune a cikinsa, wanda kafin a shiga sai an nemi izininsa, sai an ce in shigo, ka ce ka shigo, ko sarki ne ko ya zo sai ya nemi izini. Kuma ya zamanto bayan ma wannan har yana da mai masa hidima, yana da bawa ko mai masa aiki, to wannan sarki ne. Wannan ya zamanto wannan sarki ne. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce an yi masa magana, a wani mutum ya ce masa alasna min fuqara'il muhajirin, ya ce mu ba muna cikin fakiran muhajirina ba, wanda suka hijira zuwa Makka, ba muna cikin su ba. Sai Abdullahi ya ce alaka mar'atun ta'awi ilaiha, kana da mace da kake da in ka gama galu da ka a gari zaka koma ka tattaru zuwa wajenta ka nutsu cewa ka dawo gida. Ya ce na'am. Ya ce alaka maskanun taskunuhu, kana da gida wanda kake zama a cikinsa, ba in ka gama yawo ka gama galudiya kuma sai dai ka je ka nemi ƙarƙashin gada ka ce za ka kwana ba, kana da gida da wanda za ka kwana? Ƙala na'am, ya ce yana da shi. Ƙala anta min al-aghniya, ya ce kai kana cikin mawadata ai. Ƙala fa inna li khadiman, ya ce to ai ina da ma wanda yake min hidima, bawa wanda yake min hidima. Sai ya ce anta min al-muluk, ce a kai kana cikin sarakuna. In to Allah ya, wato ma'anar Bani Isra'il da Allah ya sanya su sarakuna, wato ya mallaka musu wadata ta iyali da gida da kuma masu yi musu hidima, wanda da ba haka suke ba, ba su da gari da. To a ɗaya fassarar kuma suka ce mulukan ɗin nan ta uku shine suka ce mulukan jam'i ne na malik. Al-malik shine wanda yake mallaka al'amarinsa ɗa, wato waje alakum mulukan ya sanya ku ƴaƴaye ba bayi ba, domin da su bayi ne gabaki ɗaya ƙabilar ta Bani Isra'il bayi ne ga Ƙibtawa, Ƙibtawa wanda ake ce musu Copts, wato asalin mutanen Misra, mutanen Fir'auna. Yayin da Bani Isra'il, kun san dalilin zuwan Bani Isra'il Misra shine zuwan Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'in, Ku zo min da iyalanku ga baki ɗayansu. Suka zo da mahaifinsa Yaqub da ‘ya'yansa ga baki ɗaya, suka zo suka zauna a Misra. Da zamani ya yi zamani, Fir'auna ya bayyana da jabberancinsa, ya kabba wato saboda kafircinsa da kuma tsananin wato a ɗagawarsa da zaluncinsa a bayan ƙasa, da shi da mutanensa suka mai da Bani Isra'il bayi. Bani Isra'il a Misra a lokacin nan bayi ne su, ba sa mallaka al'amarinsu. Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa, ya mai da Bani Isra'il ‘yantattu ‘ya'yaye, maimakon su zamanto bayin wani sai dai su ma a yi musu hidima. To ma'anar waje alakum mulukan kenan, ya sanya ku ka zamanto ‘yantattu kuna mallaka al'amarinku bayan da ku bayi ne. Domin wannan ni'ima ce wadda Bani Isra'il sun santa a cikin tarihinsu. Da ba don wannan ni'imar ba, da haka za su zamanto a cikin tarihinsu bayin waɗannan wato iyayen gidan nasu na Ƙibtawa. To ni'ima ta biyu kenan. Ni'ima ta uku, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku abin da bai ba ma wani daga cikin talikai ba. To a nan malaman tafsiri shi ma sun yi saɓani, menene abin da ya ba su wanda bai ba ma wani daga cikin talikai ba? Waɗansu suka ce wannan yana komawa ya zuwa ga wannan sanya yawan annabawa ɗin a cikinsu, domin babu al'umma da take da yawan annabawa irin al'ummar Bani Isra'il. Saboda haka ya ba su abin da bai ba ma wata al'umma ba, domin babu wata al'umma da take da yawan annabawan da ke cikinsu. Saboda haka ana nufin al'alamin, in aka ce malam yuti ahadan min al'alamin, wanda bai ba mu wani daga cikin al'alamin talikai baki ɗaya ba, domin al'alam abin da ake nufi da al'alam kullu ma siwa Allah, duk wanda ba Allah ba. To dukkan waɗansu talikai, waɗansu halitta na Allah, Allah ya ba ma Bani Isra'il abin da bai ba ma wani ba daga cikin halittarsa. Wannan alal itlaq gabaki ɗaya kenan. In ta fuskar yawan annabawa ne, nan kam sun fi kowa wajen wannan ni'imar. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi wato Allah ya ba su ayoyi wanda bai ba ma wata al'umma ba irin tasu daga a lokacin a zamanin Annabi Musa kenan. Domin Allah ya ba su ayoyi da suka gani wanda waɗansu al'ummomi ba su ga wa'annan ayoyin ba. Sun ga sandan Annabi Musa wanda yake haɗiye wato yake haɗiye sihirin masu sihiri, ya rusa sihirin masu sihiri. Sun ga an tsaga musu teku, sun shiga ta cikin teku ta zamanto busassa. An saukan musu da mannu wa salwa, abinci daga cikin aljanna. An saukan musu da inuwa tana bin su duk inda suka tafi, akwai inuwa da take lulluɓe su da rana a cikin sahara, amma ga inuwa tana lulluɓe su. An saukan musu dutse da suke tafiya tare da shi, wanda wato kamar tankar ruwa ne, yana bin su duk inda suka je. In suka zauna, Annabi Musa sai ya bugi dutsen nan, sai idaniyar ruwa guda 12 su fito. Kowace kabila silayi suna kwasar ruwansu. Wannan duk sun ga wannan. To irin waɗannan ayoyi da suka gani, aka ce shine Allah ya ba su abin da ba su ga, bai ba ma wani daga cikin talikai ba. To amma ana nufin, to a wannan ma'ana in yawan ayoyi ne, to dole kai tawilin al'alamin da cewa talikan zamaninsu. Domin bayan Bani Isra'il, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ba su ayoyi tili da suka fi ayoyin Bani Isra'il. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ma annabci ya zo masa, shi ma in yana tafiya girgije yana lulluɓe shi, duwatsu suna yi masa sallama, abinci kaɗan yana yawaita da albarkar cin da ya yi, ruwa yana ɓuɓɓuga daga hannunsa mutane su yi alwala. Ba dutse ba ma wanda za ka rinka yawo da shi, hannunsa ne zai zama famfan, sai ya sanya sai ruwa ya rinka ɓuɓɓuga daga hannunsa mutane su yi alwala su sha. To saboda haka ga kuma Alƙur'ani, aya da babu kamarta. Saboda haka kaga kenan idan in aka ce Allah ya ba mu Bani Isra'il yawan ayoyi wanda bai ba mu wanda daga cikin talikai ba, to ana nufin na talikan zamanin da aka yi musu wannan magana shine zamanin Annabi Musa. Domin waɗanda suka zo daga bayansu, al'ummar da ta zo daga bayansu ita ce al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma suna cikin alami.
To su kuma gashi an ba su ayoyi waɗanda suke sun fi ma na Bani Isra'il yawa. To don haka dole wajen fassarar sai a fassara da cewa al'alamin ɗinnan muƙayyad ne, an ƙayyade shi da zamanin Annabi Musa. Amma idan ka ɗauke shi da cewar abin da ake nufi da abin da Allah ya ba su wanda bai ba talikai ba shine yawan annabawa, to wannan al'alamin ɗin sai ya zamanto alal itlaq, babu ƙaidi, wato mutanen zamani baki ɗaya, hatta waɗanda suka zo da wanda suke gabaninsu da wanda suke zamaninsu da wanda suka zo bayansu, babu wata al'umma da ta samu wannan falala ta yawan annabawa irin Bani Isra'il. To maƙsudi da wannan ƙididdiga ni'imomi da Allah ya musu shine wato a tunatar da su domin su kiyaye wajibin ni'ima. Me wajibin ni'ima? Godiya. Godiya kuma ga ni'imar Allah shine kai abin da Allah ya ce kai. To shine sai da Annabi Musa ya wannan sannan ya kawo musu umarni. Bai ce ku yi ya qaumi udkhulul ard, bai ba su umarnin ba sai da ya shimfiɗa. Wanda a cikin wannan akwai koyarwa ga cewar ɗaya daga ciki, wato shi ɗan adam, Allah shine ya san halittar ɗan adam. Wani lokaci ɗan adam ba wai hankalinsa kawai za ka yi mukhataba ba, wani lokaci mashair ɗinsa za ka yi magana, wato ka yi magana da wato zuciyarsa ne, ba ka yi magana da hankalinsa ba, ka yi magana da zuciyarsa. Abin da zai ji a jikinsa ya ga kan cewa ya kamata ya wannan shine asalin fitrarsa. Shine sai da aka wato gaya musu ni'ima ta Allah a kansu da kuma isa matuƙa wajen ƙididdiga ta. Kaga inda Allah Maɗaukakin sarki bai ce, Annabi Musa bai ce musu uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah alaikum a kanku. Inda kawai wannan aka faɗa, kaga wannan zai sa ni'imar sai an yi zurfin tunani a cikinta. Amma da aka ƙididdiga ta an kusantar da ita gare su, domin me? Domin a sanya wannan tunanin in dai su 'yan halal ne, to idan umarnin Allah ya zo to ko za su yi aiki da shi. Domin a cikin asalin fitran mutum yake, wanda ya maka ni'ima to godiya a gare shi cikin ni'imar mutum ne, cikin asalin ɗabi'ar mutum ne. Shi yasa za ka ga wanda baya gode ma ni'ima sai a ce butulu. Kalma ce wanda take ba wai ta addini ba, kalma ce ta zamantakewa. Wanda baya gode ma ni'ima ba mutum bane, ba shi da halin mutane, ba shi da halin mutane, halin dabba gare shi, halin dila ne da shi, halin kyarkeci ne, halin kura ne. Duk yanda kai ma kura ni'ima, duk da ta samu dama za ta ci ka, za ta cinye ka. To mutum kuwa in dai mutum ne a hali irin na mutum wanda yake masa ni'ima, yana shi ma zai kyautata masa, ya biyayya a gare shi. To bayan wannan ya tabbata sai umarnin Allah ya zo ya ce ya ku mutane na ku shiga ƙasa wadda take mai albarka, mai tsarki. Al-ard al-muqaddasa, an sifanta ta da cewa al-muqaddasa, wadda take an tsarkake ta, domin at-taqdis shine at-tathhir, tsarkakewa, wato tana da tsarki, tana da albarka. Wannan ƙasa ita ce ardul an ce mata, an ce ita ce ardul mahshar, ƙasar da za a yi hisabi a cikinta, ƙasar da za a tattaro mutane lokacin da za a yi hisabi rana wato lokacin tashin alƙiyama, wanda ya nuna kan cewar wadda ita ce ƙasar Sham, ƙasar Syria. Ta fara tun daga a arewa, daga wato wajen su Hama ta yiwo kudu har zuwa wato gefen Sahara ɗin Hijaz. To wannan garin an yi saɓani a wani gari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce su shiga. An ce ita ce garin Ariha, an ce ita ce garin Ariha wadda ake ce mata yanzu da Turanci Jericho, wadda tana cikin Israel, tana cikin Isra'il. Jericho ita ce garin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa ya shiga, ya mutanen Annabi Musa ya ce wa mutanen su su shiga wannan gari wanda Allah ya alkawarta ya kaddara a gare su. Amma wannan daga ina muka san cewa muka san ta'ayininta? Daga littafan Bani Isra'il ne. Alƙur'ani ba a ambata ba domin babu fa'ida sai an gaya maka. Maƙsudi kasancewa Allah ya yi wannan a cikin wannan umarnin ma akwai ni'imar Allah. Wato da Allah ya ce musu su shiga cikin ƙasa da ya ba su, da ya ƙaddara musu, sai ya sifanta ta da ƙadasa, da cewa mai tsarki ce, mai albarka. Saboda haka duk abin da zai sanya su su aiwatar da umarni ya shimfiɗu. Idan dai su mutane ne masu kiyaye alkawarin Allah, me ya kamata su yi? Sai su zabura su, domin Allah ya sifanta wannan ƙasar da ya ba su da cewa ƙasa ce wadda take mai albarka, ƙasa ce wadda take mai tsarki. Allah ya tsarkake ta da yawan annabawa a cikinta. Allah ta'ala ya ce ma Annabi Ibrahim wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha. Muka tsirtar da shi da Lut ya zuwa ga ƙasar da muka yi albarka a cikinta. Domin Annabi Ibrahim a Iraq mutanensa suke, a can aka haife shi, a can ya taso. Da mutanensa suka jefa shi a cikin wuta, Allah ya tsirar da shi, sai ya ƙaurace musu. Qala inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Zan yi hijira in ƙaura zuwa ga Ubangijina, zai shirye ni. To Allah ya ce muka tsirar da shi da shi da Lut ya zuwa ga ƙasa wadda take mun yi albarka a cikinta, ita ce wannan ƙasar da Allah ya ce wa bani Isra'il su shiga. Saboda haka ƙasar annabawa ce. Annabi Ibrahim abin da ya shahara wanda yake wannan mutawatir ne shine an binne shi a Hebron, birnin Hebron, wanda ita ma tana cikin Israel, tana cikin Israel yanzu, tana arewa da Baitul Maqdis. A nan kabarinsa yake. Ana ce mata da Larabci Hebron, amma da Turanci nan suke ce ma Hebron. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce allati kataballahu lakum, Allah ne ya kaddara ta a gare ku. Allah ya kaddara ta a ga bani Isra'il domin ba su da wajen zama, tunda lokacin da suka fito daga cikin kabila, wato kabilu 12, majmu'a ne guda, jinsi guda suka fito daga Misra, suna yawo a cikin Sahara ɗin Sina, ba su da ƙasa, ba su da inda za su je. Kowane gari wanda yake settlement ne akwai mutane a ciki, garin wasu ne. Har ita Baitul Maqdis ɗin da suka zo, Ariha ɗin da suka zo, garin wasu ne. To amma ita Allah ya alƙawarta musu. To Annabi Musa ya ce su shiga wannan ƙasar, wala tartaddu ala adbarikum, ya gargaɗe su kada ku koma akan bayan bayan ku. Wato komawa akan wannan ya nuna cewar idan wato wajen umarnin Allah so ake a yi gaba gaba, kada mutum ya juya baya. Domin idan ka juya baya wajen umarnin Allah, to baka san kuma lokacin da ni'imar shirya za ta sake waiwayowa gare ka ba. Shi yasa ba a san a yi nawa ko a juya baya wajen bin umarnin Allah. Daga zarar umarnin Allah ya zo, mutum ya gaggawa ya je yayi. Ku duba, muna da aya a cikin kissar Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik daga cikin sahabbai wanda bai fita yaƙin Tabuk ba, ya yi shiri zai fita, kuma ya ce zai fita, ya shirya, ya sai taguwa wadda ta tafiya, sabuwar taguwa wadda zai tafi a kanta. Yana cewa bari na shirya, bari na shirya, bari na shirya, har aka fita yana cewa ai zan iya. Har aka ce to gafa gashi fa za a fita, ya ce bari na shirya, bai fita ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, ya ce ai zan iya riskarsa, zan iya cin masa. Yana ta taswifi, yana cewa zan yi ne, zan yi ne, har sai da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai Tabuk. Har ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo zai dawo. Ya zo wannan ya janyo masa wannan ukubar da suka samu, kwana 50 aka ƙaurace musu. Allah ya sifanta halinsu da yanda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa zaqat alaihimul ardu bima rahubat. Ƙasa ta takura a gare su duk da yalwarta. Me ya janyo masa? Nawa wajen ɗa'a. To shine Annabi Musa ya gargaɗe su, ya ce wala tartaddu ala adbarikum, kar ku juya a bayanku, ku ce ba za ku bi umarnin ba. Kuma a cikin wannan ma akwai ishara da cewar wato sai sun yi sadaukar da kai wajen shiga. Ishara ne ga cewa za su yi yaƙi. Tunda yawanci ana maganar juyawa a bayan baya wajen gudu kenan daga abokan gaba, tserewa abokan gaba. To tserewa abokan gaba yana daga cikin laifuffuka manya-manya, yana daga cikin abubuwa guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga a cikin zunubai masu halakarwa, shine wato juyawa a bayan baya. To a cikin cewa wala tartaddu ala adbarikum akwai ishara ga cewar ku dage, kada ku gudu idan kun fuskanci abokan gaba wajen shiga wannan ƙasar.
Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta ta a gare ku, wato ya yi muku lamunin cin nasara. Idan ma an hana ku shiga, ku shiga da ƙarfi, domin Allah ya muku lamunin cin nasara. Tunda ya ce allati kataballahu lakum, Allah ne ya kaddara ta a gare ku. To kun ga a cikin wannan akwai muhatabar imani, a yi zance da imanin mutum kan ya samu aminci akan bin umarnin Allah, da tunda ya samu lamuni daga Allah kan cewar Allah zai ba shi nasara. Amma duk da haka kuma a tsoratar da shi kan kada ya yi abin da yake zai sanya shi bai samu nasara ba, shine ya ji tsoro. Jin tsoro wato raki da karaya, wanda Allah yake hana mumine, yake cewa wala tahinu wala tahzanu, kada ku karaya, kada ku zauna ku yi ta bakin ciki, ku kasa yin komai, ku ce ai shikenan, ai mu mun kasa, an gama da mu. Kada ku yi haka. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, ku ne madaukaka in kun kasance mu'minai. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Sannan sai ya gaya musu akibar yin wannan shine asara, al-khusran. Fatanqalibu khasirin, ku juya ku zaman, ku juya kuna masu wato tabewa, ai wato waɗanda yake sun yi hasara alkhairin duniya da lahira. Domin alherin duniya shine ba za ku rasa wannan a garin da kuke nema ku samu. Me ya kai illa a ce mutum ba shi da gari? A ce ba ka da gari. Ka duba ka ga ‘yan uwan musulmin Siriya yanzu yadda suka zama. Suna so su shiga gari, ana toshe musu ƙofa, ana toshe musu hanyar jirgin ƙasa. Su je su zauna, su ce za su zauna su hana jirgi shi wucewa, sai an ɗauke su. Saboda me? Saboda ba su da inda za su je, ba su da gari, ba su da gari. Ka duba ma ka ga irin IDPs ɗin nan wanda muke da su, wanda Boko Haram suka zalunce su, suka kore su daga gidajensu, ba su da inda za su zauna. To asara ce ka zamanto cewa baka da inda za ka zauna. To kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce musu fatanqalibu khasirin, ku yi asara, sai ku wayi gari kuna masu asarar duniya, sannan masu asarar lahira, domin ba ku bi umarnin Allah ba. To me jawabin su wanda a ciki akwai izina? Na farko Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙalu, sai suka ce ya Musa inna fiha qauman jabbarin, a cikin su akwai mutane jabbarin. Ajabbar shine wato ƙaƙƙarfa wanda yake mai tankwasa mutane su abin da yake so. Shi yasa daga cikin sunayen Allah akwai aljabbar. Aljabbar wato mai tsananin ƙarfin da yake tilasta kowa ya abin da yake so. Allah kenan. Ko ka so ko ka ki, zai tilasta ka kai abin da yake nufin Allah ne. To sai suka ce akwai mutane waɗanda suke jabberai, jabbarawa, ma ƙarfafa. Ya aka yi suka sani? To shi ma wannan yana daga cikin abin da ƙur'ani ya naɗe ƙissar ba tare da ya yi bayani yaya ƙissar take ba, tunda littafin Alƙur'ani ba littafin tarihi ba ne, littafin izina ne. Maƙsudi ya bayyana irin tsaurin kan Bani Isra'il. To abinda inda muka san kissar daga cikin littafin Bani Isra'il ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi izini mu duba abin da ke cikin littafin Bani Isra'il. Abin da yake ya dace da abin da ke cikin littafin mu babu laifi a mu ambace shi. To a cikin littafansu, a cikin chapter, a cikin Sifrul Adad, Numbers, a cikin Old Testament, a cikin Numbers isa ta zo cewa Annabi Musa ya tura mutum 12 daga kowace ƙabila ɗaya daga cikin ƙabilun Bani Isra'il, guda 12 aka ɗauki wakili ya tura su su je su samo labarin wannan mutanen da ke cikin alƙarya. Da suka je sai suka ga mutane dogaye, ba irin girma ba irin nasu ba, dogaye sosai. To amma za ka yi ta jin irin kissoshin tatsuniyoyin Bani Isra'il cewa daga cikinsu akwai wanda yake gasa kifi a rana. Iyowa ko ya sunansa? Iwoja, Iwoja mai gasa kifi a rana, wai irin su kenan. Amma wannan duk daga cikin tatsuniyoyinsu ne. Sun sifanta suna dai da girman jiki, saboda wa'annan mutanen da suke wajen, tarihi ya nuna mutanen Kana'an ne da Finiqiyin da Hitiyin da Amoriyin, Amorite, jinsi ne daban-daban na mutane waɗanda suke su ne dai yanzu ake cewa su ne asalin mutanen Palestine. To, da suka je suka gansu, sai suka ce, sai suka yi saɓani a tsakaninsu. Daga ciki waɗanda suke masu gaskiyar imani suka ce, kada ku je ku gaya mutane abin da kuka gani, ku gaya ma Annabi Musa kawai, amma kada ku gaya ma bani Isra'il. Guda 10 daga ciki sai suka je suka ce, kada ku yadda ku shiga, inna fiha qauman jabbarin, akwai mutane jabbirawa, Musa yana so ya halakar da ku ne. Wa inna lan nadkhulaha, ba za mu shiga ba hatta ya khuruju minha, sai sun fita. Ba kai ne Allah ya halakar maka da Fir'auna ba, ka sake wata addu'ar a halaka su, in sun fita sai mu shiga. Haka suka gaya masa. Fa in ya khuruju minha, in sun fita daga ciki, fa inna dakhilun, to mu sai mu shiga ciki. Na'am.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce qala rajulani, sai waɗansu mazaje guda biyu, su ne Yusha'u ibn Nun da Kalib ibn Yafna, suna daga cikin waɗannan annuqaba ɗin, waɗannan wato wakilai na ƙabilu da Annabi Musa, na ƙabilun Bani Isra'il da Annabi Musa ya tura. Shi Yusha'u ibn Nun yana daga cikin ƙabilar Afraim ibn Yusuf. Shi kuma Kalib ibn Yafna yana daga cikin ƙabilan Yahuda. Min alladhina yakhafun, daga cikin waɗannan masu tsoron, wato daga cikin Bani Isra'il kenan. Wannan a cikin tafsiri ɗaya kenan da malamai suka yi. An'ama Allahu alaihima, Allah ya yi ni'ima a kansu. Su ba su zamanto jubana'u masu raki kamar sauran ba, amma suna daga cikin jinsin matsoratan. Saboda haka alladhina yakhafun ɗin nan ai wato masu matsorata, mutum biyu daga cikin matsoratan, wato daga cikin su Bani Isra'il, wanda yake wannan sifa ne na zargi ga Bani Isra'il cewa masu tsoro ne, don a nuna aibinsu. Saboda waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mukhataba da su, ya zamanto a cikin wannan akwai turmuza hancinsu. Menene za ku yi alfahari da shi? Kakannin naku ba ga su ba ma, alladhina yakhafun, matsorata. Biyu ne kawai daga cikinsu an'ama Allahu alaihima, da Allah ya yi ni'ima a gare su, su ba su ji tsoro ba. Udkhulu alaihi, sai suka ce udkhulu alaihimul bab, ku shiga ƙofar garin a kansu, ku shiga gare su, su jabberawan, ku shiga gare su ta ƙofar, wato ta ƙofar alƙaryar. Kada ku ji tsoro domin jikuna ne ba su da ruhi, ba su da zuciya. Fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, in dai kuka shiga ƙofar nan to ku masu galaba ne. In kun shiga ƙofar ku masu galaba ne. Suka gaya musu, wato suna masu yaƙini da nasara Allah da kuma cewa Allah zai cika alƙawarinsa, tunda ba ya ce a ardalati kataballahu lakum ba, Allah ne ya rubuta ta gare ku, to alƙawarin Allah, Allah zai cika alƙawarin, saboda yaƙini, imani. Su fa sun faɗi wannan bayan sun ga jabberawan, amma imani yasa suka yi ƙarfin ba su ji tsoro ba, ba su yi raki ba, ba su razana ba. Suka ce ku je ku shiga, in dai kuka shiga cikin ƙofar to Allah zai ɗora ku a kansu, za ku samu nasara a kansu. Wanda zai nuna kan cewa wato ƙarfi a zuciya yake, ba a jiki yake ba. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Da yawa jama'a kaɗan ta nasara akan jama'a mai yawa da izinin Allah. To ya zai tabbata da izinin Allah kuwa? Shine da gaskiyar imani ga Allah, sai Allah ya kasance tare da kai. Sai ka zamanto kana yaƙi da ƙarfin Allah ne ba da ƙarfinka ba. Ƙarfin Allah kuwa ya isan masa. Wa alallahi fatawakkalu, suka ci gaba da ce musu kuma ku dogara ga Allah. In kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai ne, in kun kasance wato masu gaskiyar imani da alƙawarin Allah, kuma babu abin da za ku fifita akan alƙawarin Allah, to ku dogara gare shi. To.
Yayin da suka faɗi haka, kada banu Isra'il an yaqtuluhuma, sai bani Isra'il suka yi ca akan su kamar sa kashe su. Wa qalu, su sanya, suka nemi, suka ce falnaj'al li anfusina ra'isan yansarifu bina ila Misr. To mu sanya ma kanmu wani shugaba ya mayar da mu Misra, mu koma cikin garin Misra, mu je mu zamanto bayi, yafi mana wannan. Wato za su yi ma Annabi Musa tawaye. Har abin ya kai ga haka. To kun ga a cikin wannan duk akwai bayanin irin wato a tsananin kafircin da ke cikin bani Isra'il da saba wasu ga annabawan Allah. Na'am.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Qalu ya Musa, sai suka ce ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan, ba za mu shige ta ba har abada. Kun ga wannan shine yake nuna kan cewa lan ba tana nufin nafiyun, ba tana kore abu ne har abada ba, tunda an faɗa abadan, lan nadkhulaha abadan. Da lan tana nufin har abada, ba tana kore abu har abada, da ba za a kawo abadan ba. Saboda haka a cikin wannan akwai raddi ga Mu'tazila da suke cewa da Allah ya ce ma Annabi Musa lan tarani, ba za ka ganni ba, wai wannan lan tana kore abu har abada. Wannan kuskure ne, domin sun yi amfani da wannan ayar domin su ce har a lahira ma ba za a ga Allah ba, bayan kuma gashi ayoyi sun tabbatar, hadisai ma sun tabbatar. To amma saboda irin tasu mummunan fahimtar da hankalinsu wanda yake bai kai hankalin shari'a ba, sai suka nemi su kore ayoyin Allah da tunaninsu na hankali. To daga ciki shine suka nemi su canza ma'anar lugha, suka ce ai lan, in aka ce lan to ana nufin korewa har abada, ana nufin korewar abu har abada. To wannan ayar kun ga raddi ne akan wannan, tun daga shi sun ce lan nadkhulaha, qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan. Inda tana kore har abada ne ba za a ambaci abadan ba a nan. Suka ce ba za mu shige ta ba har abada, ma damu fiha, matsawar suna cikinta. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, tafi da kai da Ubangijinka ku je ku yaƙi. Inna hahuna qa'idun, mu muna nan zaune. Wato je ka kai yaƙi kai da Ubangijinka, ba ya taimake ka akan Fir'auna ba, je ka shi ma a nan ɗin zai taimake ka, amma ban da mu. Wato kamar yadda ma'anar fadhhab anta wa rabbuka, wato ka je ka yi addu'a ya taimake ka kamar yadda kai addu'a ya taimake ka akan Fir'auna. Ai nan tadhiru inna hahuna qa'idun, muna nan zaune muna sauraron mu ji me ƙarshen al'amari tsakaninka da haka. To yayin da Annabi Musa ya ji wannan magana tasu, ya yanke ƙauna daga gare su, sai ya barranta ya zuwa ga Allah, ya faɗi yana mai sujada. Na'am, ya ce
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Annabi Musa ya faɗi yana mai sujada da jin wannan magana ta wato rashin ganin girman Allah. Ya ce rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, ya Ubangiji na, ba ni da iko face akan kaina da kuma akan ɗan uwana, shine Annabi Harun. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin, ka rabe tsakaninmu da mutane waɗanda suke fasikai, wato ni da ɗan uwana da kuma sauran mutane da wanda duk ya bi mu, to ka rabe tsakaninmu da fasikai. Wannan barranta ne daga fasikan, daga wato mutane waɗanda suka janyo ma kansu fushin Allah, dan kar azaba ta sauka ta haɗe da ku gabaki ɗaya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qaumi dhalimin. Allah, idan da zaka nuna min abin da kai musu alkawari na saukar azaba a kansu, to ni Allah kaka sani a cikin azzalumai. Haka annabawa suke, duk da yake su annabawan Allah ne, amma saboda sun fi kowa sanin Allah, sun fi kowa jin tsoron Allah, ba sa amincewa da cewar wani abu ba zai zo ya same su ba na halaka. Suna jin tsoron Allah, wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kamar yadda kun ga mala'iku aka ce su masu rawrawar zuci ne da tsananin tsoro daga tsoron a kan tsoron Allah din.
To haka ma annabawa wannan shine halinsu. Annabi Musa ya faɗi wannan, ya ce Allah ka rabe tsakanina da fasikai, wato na barranta daga gare su, abinda zai same su kada ni ya same ni. To haka ake son mutum ya kuɓutar da kansa daga waɗanda suke saɓan Allah. Na'am.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Qala fa innaha muharramatun alaihim. Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa fa innaha, to ita wannan ƙasa wadda take mai tsarki, muharramatun alaihim, a bar haramtawa ce a kansu, wato ba za su shige ta ba saboda saɓansu. 40 sanatan yatihuna fil ard, za su rinka kai komo suna ɗimuwa a cikin ƙasa 40 sana, shekara 40. Fala ta'sa alal qaumil fasiqin, dan haka kada kai bakin ciki akan mutane fasikai, abinda zai same su kada ya saka bakin ciki, saboda mutanensa ne, kuma annabi Allah ya sanya shi akan jin kai da rahama ga mutanensa. In ya ga suna cikin wahala, Allah ya ce kada ranka ya ɓaci, kai bakin ciki akwai akan mutane waɗanda suke su suka janyo wa kansu wannan da fitarsu daga ɗa'ar Allah. An ruwaito kan cewar sun zauna shekara 40 suna tafiya a wuri wanda yake bai fi wato farsahi 6 ba. Farsahi 6 shine a mil 64. Duk iya tafiyar tasu. Za su tafi da daddare, sun ɗauka kan cewa sun yi nisa, idan suka wayi gari sai su ga sun dawo inda suka tsaya, inda suka tashi daga wajen. Haka suka yi shekara 40 suna kai komo. Hukubar da Allah ya musu kenan. Su tafiya da rana suna tsammanin sun yi tafiya mai nisa, amma sai ka ga idan wato dare ya yi sai su ga tafiyar da suka yi sun dawo inda suka fara ne. A lokacin nan annabi Harun ya rasu, sannan Annabi Musa shi ma ya rasu a cikin wannan yayin. Sannan ta zamanto wannan ya zamanto rahama ne ga annabin Allah Musa da Harun, sun mutu a cikin wannan hali, kuma ya zamanto azaba ga waɗancan mutane. Sannan Allah Maɗaukakin sarki da ya yi nufin yaye musu wannan da tuban da suka yi, sai Allah ya ba mu annabi Yusha annabci. Saboda haka ya yaƙi aljababira a ranar Juma'a bayan sallar la'asar, sai ya ji tsoron wato sai ya ji tsoron shigar asabt da faduwar rana, sai ya roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar masa da rana har sai da ya gama yaƙinsu, kamar yadda wannan ƙissa ta zo a cikin kutubus sunna. Sannan wannan ya nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki yake karɓar tuban bayinsa. To a cikin wannan kissa akwai darussa. Darasi na farko ya nuna mana cewar al'ummar Banu Isra'il masu warware alkawarin Allah ne. Don haka warware wasu ga alkawarin Allah na imani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai. Kuma wanda a cikin wannan akwai izina ga waɗanda suke za su ji su ce ba ga fa abin da iyayensu suka yi, kuma yanzu ga abin da suke yi irin wannan abin da iyayen nasu ne suke yi, ga akibar abin da ya sami iyayensu, to su ma fa irin wannan akibar za ta same su. La'alla wannan ya zamanto abin da zai zamanto izina gare su, su bar halin magabatansu su zo su ɗauki halin muminai da waɗanda daga cikin ahalul kitabi suke da rabo suka yi imani, su bi kamar su, su ma su zo su cika alkawarin Allah. Kuma a cikin wannan kissar akwai bayanin cewar Allah Maɗaukakin sarki mai cika alkawarinsa ne. Waɗanda suka cika alkawarin Allah, Allah zai cika musu alkawarinsa. Da kuma bayanin cewa ƙarfi na zuci shine ƙarfi, ƙarfi da ƙarfin Allah ne, ba da ƙarfin jiki ba, ba da ƙarfin tanadi ba, ba da ƙarfin abun duniya ba, da ƙarfin Allah ake samun ƙarfi, kamar yadda muka gani a wannan kissar, yanda wato waɗannan mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'ima. Kuma wannan ayar, wannan daga cikin darasin da zamu koya shine cewar wato cire tsoro daga cikin zuci da ba ma mutum jarunta ni'imar Allah ce, ni'imar Allah ce. Don haka mutum ya roƙa wajen Allah. Shi yasa daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika minal jubni wal huzn.
Ina neman tsarinka daga raki, tsoro. Yana neman tsarin Allah daga tsoro, don matsoraci wato ko da za a zo a ce za a ɗauki ransa a keta alfarmar iyalinsa ba zai iya komai ba, saboda mu zuciyar ta mutu. To yana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu nemi tsarin Allah daga wannan. To shi yasa abin da zai ba mutum ƙarfin zuci da jarunta wannan ni'imar Allah ce, kamar yadda Allah ta'ala ya ce an'amallahu alaihima, Allah ya yi ni'ima a gare su. Sannan a cikin wannan kissar akwai wato muhimmancin barranta daga fasikai waɗanda suka yi fito na fito da Allah, ba sa jin kunyar Allah, ba sa wato ganin girman Allah, suka yi furucin fasikanci, fita daga ɗa'ar Allah. To wajibi ne a yi bara'a daga gare su, kamar yadda Annabi Musa ya barranta daga gare su. Menene barranta? Ka nuna ma Allah cewa Allah bana tare da su, sannan kuma kar ka zamanto a wajen da za ka kasance tare da su wajen saɓan Allah, in ba larura ce ta sanya ka dole ka kasance tare da su ɗin ba. Domin yana daga cikin barranta daga mai saɓo, kada ka kasance a wajen da yake yin saɓo ɗin, in kana da zaɓin wani waje da za ka zauna, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, kada ku zauna tare da su yayin da suke faɗan izgili ga magana akan Allah da manzansa da ayoyin Allah, har sai sun koma cikin wani zancen tukuna. Sannan a cikin wannan akwai bayanin cewar ɗan uwan Annabi Musa nan an ce Haruna ne, waɗansu malamai sun ce Yusha'u ne, saboda a cikin to amma wannan yana daga cikin abin da Ƙur'ani ya kawo shi a jumlace mujmalan, bai fassala ba. To abin da yasa suka ce ba Haruna ba ne Yusha'u ne, saboda a cikin kissar a cikin littafan Bani Isra'il Annabi Harun ya mutu tun kafin wannan hadithar ta afku, tun kafin a yi umarnin aje a yi yaƙin. Saboda haka sai suka ce ɗan uwan nasa Yusha'u ne, Yusha'u ibn Nun. To Yusha'u ibn Nun Allah ya sifanta shi a cikin suratul Kahf da cewa wa idh qala Musa li fatahu, ko yayin da Annabi Musa ya ce ma wato saurayinsa, wato yaransa. To la'alla wannan da ya ce la amliku illa nafsi wa akhi, sai a fassara da cewa dan uwana, ma'ana a cikin addini. Amma almutabadir abin da zai yi mubadara ya zuwa ga tunani shine dan uwansa Annabi Harun. Annabi Harun kamar yadda a cikin Alkur'ani ko yaushe Allah yake faɗa, waje alli waziran min ahli Haruna akhi, haka Allah yake sifanta shi. To wanda yake a shi yasa waɗansu malaman tafsiri suka tsaya a kansa cewa Annabi Harun shi ake nufi. Kuma wannan ya nuna cewar Allah Maɗaukakin sarki yakan yi uquba ga mutane da uqubar duniya banda abin da kuma zai jira su a lahira. Domin saɓan Allah, Allah ne kaɗai ya san miƙidarinsa. Allah ne kaɗai ya san miƙidarin girman ɓarnar da ke cikin saɓan Allah. Saboda haka ba wai kawai don an yi azaba a duniya shikenan ba, wani lokaci in aka saɓa ma Allah, azabar duniya sai ta zamanto kafara, a lahira ba za a kama mutum ba. To yawanci wannan ga muminai yake faruwa. Sai ya zamanto Allah ya sako musu abubuwa da zai takura su a duniya domin ya tsarkake su a lahira, ya zamanto lahira sun haɗu da Allah ba su da zunubi. To amma waɗansu kuwa saboda rashin imaninsu sai Allah ya haɗa musu ta duniyar da ta lahira. Shi yasa Allah Annabi Musa ya ce musu fatanqalibu khasiri, za ku koma ku zamanto masu taɓewa. Allah ya kiyashe mu da asara. Wannan kaɗan ne daga cikin darussan da suka zo a cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Allah ya fahimtar da mu littafinsa, ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta, ya amfane mu da hasken Alƙur'ani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Asusun ajiya, savings, ya yafi dacewa mutum ya kawar da wannan kuɗi? Na'am, wato na farko dai, in ba larura ba bai kamata ba a shiga cikin irin wannan wato aje kuɗi da nufin mutum ya samu interest a kai. Musamman yanzu an so mu samun alternative, an so mu samun badil maimako ta hanyar 'yan bankuna da aka buɗe na musulunci kamar Jaiz, kamar a window ɗin Sterling da window ɗin Stanbic, inda mutum zai iya ajiye kuɗin nasa. Abinda ake samu ko da kaɗan ne ya fi alkhairi kai abinda ka san ba ka da laifi tsakaninka da Allah bisa abinda za ka yi wanda yake akwai laifi.
Musamman kasancewar za a sa maka kamar ka shiga cikin kwantiragin bayar da ruwan ne. Ka shiga cikin wannan bashin bayan da ruwan, gashi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah ya la'anci wanda ya ciyar da riba da wanda aka bashi. To amma yayin da ya zamanto kuɗin sun zo wajenka, to a hanya mafi kyau da mutum zai wato kawar da wannan kuɗi shine wato ka bayar da shi ta fuskar yayewar kuncin wanda suke cikin kunci, yayewar wahala da tsananin wanda suke cikin wahala. Ba da niyyar cewa sadaka ba ne, tunda Allah baya karɓan dukiya wadda take ta ƙazanta sai mai tsarki. Ko mushrikai lokacin da za su gyara, da za su sake ginin Ka'aba, sai da suka ce duk wanda yake cin riba kada ya kawo mana kuɗin riba a cikin ginin nan. Mushrikai ma da za su yi ginin Ka'aba. Karuwa da take cin kuɗin karuwanci kada ta kawo mana. Boka da yake bokanci ake bashi kuɗi kada ya kawo kuɗinsa. Mushrikai ma abin da suka ce kenan. Saboda haka kuɗi ne wanda yake Allah baya karɓan a nemi kusancinsa da su, sai dai kawai mutum ya tsarkake kansa daga gare su. Shi yasa ake cewa wato at-takhallus min al-malil haram, kuɓuta, fita, tsira daga dukiyar haram. To kuma koyaushe ta yi nisa daga abin da yake wato a ɗamfara da mutum ta fi kyau. Me abin da yake ɗamfara da mutum? Abin da yake ɗamfara da mutum shine abin da zai ci, sannan abin da zai sa, sannan kuma abin da yake ba wannan ba. To koyaushe aka bayar da shi ga amfanin da yake ba na abin da mutum zai ci ba, ba kuma wanda zai sa ba, ya fi sauƙi. To amma wannan fa a halin komai daidai ne, amma a halin da muke ciki da yake waɗansu ya halatta su ci mushe saboda yunwa. Muna cikin al'umma da mutane suke shan ruwa kawai su kwana da kwanaki suna shan shayi, suna tafasa ruwa. In sun ɗan samu ganyen shayi shi za su rinƙa sawa, ba shayi, ba biredi, ba sukari, haka za su rinƙa kwankwaɗarsa, ba kamar ruwa ba. Muna cikin al'umma wanda akwai mutane da suke haka. To irin waɗannan wannan dukiyar za su ci halak malak ce a gare su. Saboda haka ka neme su ka ba su shine yafi. Amma tambayar cewa za ka iya ba ma yayyanka da ƙarnanka da kawunanka, idan kana da wadata ka wadatar da su da wani kuɗin shine yafi. Domin basu yana daga cikin, wato basu yana daga cikin sada zumunci, aikin ibada ne. Ka yi da dukiyarka ta halal yafi bisa ka je ka yi. Amma in wato ka kasa ko kuma ba ka yi, to irin wannan kuɗaɗen suka zo maka, maimakon ka ce sai ka yi daga na halal ɗin, wanda in ka ce za ka yi daga na halal ɗin shaiɗan zai zo ya ta zayyana maka ka kasa, ka ba su wannan ɗin in su mabukata ne, in suna cikin halin buƙata. Amma ba wai abin da yake za ka kyautata musu halin da suke ciki ba, wato ka ƙara musu ƙarfinsu, a'a. In suna cikin buƙata ta tsanani to ka ba su daga cikin wannan. In kuma baka da halin da zaka ba su daga cikin dukiyarka, in baka da ƙarfin halin da zaka ba su daga cikin dukiyarka ta halal, to zaka iya ba su daga cikin wannan dukiyar. Almuhim dai kai takhallusi, ka kuɓuta daga wannan dukiyar, shine wajibi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.